Aurena, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Miƙewa ta ta nufi firij ɗin cikin takunta mai ɗaukar hankali. Bare yanzu da fan da bra ne kawai a jikinta. Haidar kusan suman zaune ya ganin yadda mazaunan Diana ke kaɗawa in tana tafiya. Ga fararen cinyoyi masu ɗauke da hips, masha Allah, gwanin burgewa. Kasancewar Diana ba siririya bace kuma ba 'yar lokuta ba sosai, dirinta ya dace da jikinta. Jiyowa ce ta kawo mishi ruwan. Kasa amsa ya kafe ta da ido, a hankali ta ce, "Gafa ruwan, Prince." Har lokacin bai da niyyar amsar ruwan, sai ma wani shi'umin kallo da yake binta da shi. A hankali ta ce, "Turn around, please." Ba musu ta juya. Ta juyo ta ɗan ware hannu ta ce, "Is something happen?" Hannayensa ya ɗora saman hips ɗinta duka biyu. Sannan ya kalle ta, ita ma shi take kallon. Dan ɗora hannun nashi jikinta ya haifar mata da wani yanayi na daban. "Me mommy take baki kika haɗa wannan mazaunan haka? Kin ganki ko, baby?" Murmushi ta yi, sannan ta ɗaura hannunta akan nashi hannun ta ce, "Mommy ko dai mijina? Ai mommy ba ta da abin bani." Ta daɗi ta faɗi tana murmushi game da cije lips ɗinta. Janyo ta yi ta zauna kan cinyar shi na shafa cikin ta yace, "Shi mijin naki me yake baki dai ƙara miki yi saka?" "So da ƙauna mana," ta faɗi tana dariya. "Har yanzu Diana, Haidar bai baki komai ba a cikin san da yake miki, amma daga yau zai fara gwada miki irin tanajin da yayi wa rayuwarki." Ya ƙarasa maganar lokacin da ya miƙe ɗauke da ita suka shige toilet. Shower ya kunna masa ya daidaita zuwan ruwan, sannan ya kama hannunta suka shige tsakiyar inda ruwan ke zubowa, sannan hannu ya sa ta ƙasan kwankwason ta ya matso da ita jikin shi. Limshe ido ta yi, hannunta ta ɗora kan kafaɗar shi, shi kuma ya rungumo ta tsakiyar bayanta, a hankali ya ɓalla bra ɗin jikin nata. Sauke hannayenta ta yi, bra ɗin ta faɗa ƙasa, shi ma singlet ɗin jikin shi ta kama a hankali ta cire masa sosai ko ta koma Diyanar farkon auren su. Pants ɗin jikinta Haidar ya zame, wanda ita ma ba a bar ta a baya ba, ta zama boxers ɗin shi gaba ɗaya. Ya rungumo ta suka shige kwamin wankan da ya tara musu ruwa tun farkon shigowarsu.
Shi ya wanke ta tas, sannan ita ma ta yi mishi. Kan a gama wannan wanka an ja lokaci saboda Haidar taɓa cin tsotsi can da ƙyar dai ya bari suka fito daga toilet ɗin bayan sun ɗauro alwala. Jallabiyar shi ya bata ta saka, sannan ta yafa rawanin shi, shi ma ya kimtsa ya ja ta sallar isha'i. Bayan sun idar ne ya sake kabbara wata sallar, bin shi ta yi suka yi nafila raka'a biyu. Sannan suka yi shafa'i da wuturi. Suna idarwa ya mata tambayoyi jan abin da ya shafi addinin ta, kuma daidai gwargwado bata bashi kunya ba, ta amsa kowanne daidai. Kanta ya dafa ya mata addu'a, yayin da ita ma ya sa ta dafa nashi ta yi masa. Sun idar kenan suka jiyo karar ƙararrawar sanarwar da kana da bako. Da kan sheji ya buɗe, mai aiki ce mami ta sa ta gaso musu kaza da fresh milk ta kawo musu. Amsa ya maida ƙofar ya kulle, sannan ya wuce bedroom ɗinsa ɗauke da abincin inda Diana take. Da ƙyar ya sa ta ta ci naman, sannan ta sha fresh milk ɗin, shi ma ya ci. Suka je suka yi brush, ya riga ta fitowa. Bra da pant ɗinta ta ɗauka ta wanke, sannan shi ma ta wanke nashi kayan ta shanya su a jikin abin shanyar da ta gani, sannan ta fito. Haidar bai damu da jimawarta ba, don ya ɗauka wata buƙatar ce ta sa ta jimawar. Akan gado ta same shi, hannu ya miƙa mata, ba musu ta kama hannun ya ta zuwa kan gadon. Jallabiyar jikinta ya cire mata, sannan ya ja bargon ya rufe su, don shi dama ya jima da cire tashi. Wasanni ya shiga yi da bobs ɗinta da jikinta ta yadda ba za ta iya jurewa ba, ta fara masa kukan daɗi. Shi ko sosai ya mai da hankali gun wasa da jikinta. Saukar bakin shi kan da kwata ɗinta kusan zaucewa ta kusan yi, ta fara kakkamo shi tana kukan daɗi. Ƙafafuwan ta ya ɗaga ya ɗora a kafaɗar shi, ɗan ɗaga kwankwason ta, sannan ya yi addu'ar saduwa da iyali ya nausa. Ga mamakin sa da ƙyar yake shiganta, ita ko maimakon kukan daɗi rikiɗewa ya koma na azaba. Ta shiga bashi haƙuri, amma ya yi nisa, gashi duk lokacin da ya auna mata jin kulkin take har cikinta, shi ko sai gurnani yake kamar zaki. Tun tana sa ran zai saurara mata cikin sauƙi har ta fitar da rai da dana sanin biyo shi ta tafi kwando dubu. Ko da zai releasing har kuka yake ya kankame ta kamar zai ballata. Ita ko kukan azabar da ta sha take yi. Ido yayi luhu-luhu abinka da farar fata. Murginawa ya gefe ya janyo ta jikin shi ya rungume ta yana mai da numfashi kamar wanda zaki ya biyo ya sha da kyar. A hankali ya samu natsuwa, numfashin shi ya daidaita, ita ko har lokacin bata daina gunjin kukanta ba. Ɗora ta ya kan ƙirjin shi, a hankali ya sa harshe yana tsotsa hawayen nata. Sannan ya ce cikin sigar lallashi, "Na yi laifi ko, baby?" Kai ta gyaɗa masa tana ci gaba da kukanta. "To baby, a yi haƙuri haka, a daina kukan. Ba ki ganin marar ki cike take tam da ruwa? In ba a kwaso.
In ba a kwasowa ambaliya fa zaki fara duk ki zube a banza, yi maganar cikin sigar tsokana. Duka ta kai mashi a ƙirji tana magana cikin shagwaba. Ina ruwanka to da abin da ke marata? Wallahi ba karamar wahala ka bani ba fa. Ta kai maganar hawaye na biyo idanta. Ni kuma ba karaman daɗi kika shayar da ni ba, har ina manta kaina. Baby, ba ƙarya, komai kina da shi na jin daɗin daɗi na. Na gode miki a bisa juriya da bukatata. Allah ya miki albarka, ya faɗi yana sumbatar goshinta. Lifta ya ƙirjin shi tana sauraron daddaɗan kalaman nasa. A hankali yake shafa bayanta zuwa kan mazaunanta, wanda yake jin shafa su saboda taushi da santsinsu. A haka bacci ya yi awon gaba da su cikin kwanciyar hankali. Kiran sallah ne ya farkar da Haidar. A hankali ya sauke Diana daga jikin shi ya kwantar da ita akan gado. Sannan ya ƙara rufe ta da bargo, ya manna mata kiss a kumatu. Sannan ya wuce toilet ya tsarkake jikin shi, ya wanka, ya ɗauro alwala. Bayan ya yi brush ya zo ya sallah, ya jima yana masa addu'a, sannan ya koma kan gadon da take kwance tana ta sharar barcinta. Buɗe bargon yayi yana kare mata kallo ba tare da ta san yana yi ba. Allah, na gode maka da ka bani wannan fulawar ta zama mahaɗin rayuwata. Sarki ya tabbata ga wanda ya kagi surar nan, ya faɗi a hankali lokacin da ya ɗora bakin shi kan bas ɗinta ya fara sakin nipples ɗinta cikin salon son da ita daga bacci. Cikin bacci ta jiyo shi yana tsotsar mata bobs. A hankali ta riƙe kanshi tana ɗan kuka gami da faɗin, "Prince, ka bari, bana so ash." Yana yin yadda ta yi maganar sosai kulkin Haidar ya motsa alamar ya karɓi saƙon. Aiko Haidar bai daina ba, sai ma ci gaba da yayi. Diana ta ɗauka abin na ƙarewa ne, ashe shi ɗin ɗan malamin ku ya ji guri. Tana ji tana gani Haidar sai da ya sake kwanciya da ita, da a lokacin azabar jiya bata bar ta ba ya ɗora mata wata. Kukan da ta sha ko baya faɗuwa. Haka ya ɗauke ta ya kai ta toilet ya shiga gasa ta yana ba da haƙuri game da tuban mazuru. Da ƙyar Diana ta iya yin sallah, sannan ta zube a gurin ta kwanta tana ci gaba da matsar hawaye. Tausayinta duk ya addabi Haidar har ya dinga da na sanin abin da ya aikata mata. Kicin ya je da kanshi ya dafo mata ruwan tea, ya haɗo shi mai kauri, ya haɗo da kika ya kawo mata. Da ƙyar ta samu ta sha tea ɗin sosai, ta ji ɗan dama dama da ta sha tea ɗin. A raunane cikin sanyin murya ta ce tana dubansa, hawaye tare cikin idanuwanta, "Ka tashi ka maida ni gida yanzu, please." Da ƙyar ya samu ya shawo kanta, ta ɗan saki jiki da shi har ta yarda, ya ɗora ta kan cinyar shi yana bata labarai masu daɗi, wasu sun shafi inda ya karatu, wasu kuma gwagwarmayar da ya sha. Ga dai sunan yana ta bata don ta samu nishaɗi. Suna nan aka kawo masa breakfast, da kyar Diana ta ci idan ta kafe ita ta ƙoshi. Ko da suka shirya za su tafi, Haidar ji yayi kamar kar ya tafi. Zama ya gefen gado ya dafa kanshi, ko da wasa bai san rabuwa da Diana ko na minti ɗaya ne. Gajiya ta yi da tsayuwar jiransa, ta dawo ɗakin don ta ga mai tsaida shi. Zaune ta same shi ya riƙe kai, a hankali ta ɗago kan shi, ga mamakin ta hawaye ne ke bin idanuwan shi. A firgice ta zauna kan cinyar shi ta ce murya na rawa, "Prince, lafiya ko kake? Please, me ke damun ka?" Ta karasa maganar ita ma hawaye na biyo nata idan. Kankame ta yi ya cusa kan shi kirjinta, da kyar ya dan saisaita natsuwar shi ya ce, "Wallahi Diana, tafiyar nan da za mu yi ji nake yi kamar za a raba ni da rayuwata ne. Bana gajiya da ke baby, komai naki ina son shi, a duk sanda zan kalle ki buƙatar ki sai ta bujiro a zuciyata. So in muka rabu baby, wa zai dinga yi min?" Sosai tausayin mijin nata da ƙaunar shi suka ziyarci zuciyarta. A hankali ta ɗaura bakinta akan nashi, ai kamar jira ya fara tsotsar bakin ba da wasa ba. Diana ita ma martani take mayar masa daidai iyawarta, hakan sosai ya ƙara birkita Haidar. A taƙaice dai sai da aka koma ruwa, wanda wannan karan Diana har amai take yi don gurzuwa. Ko kaɗan bai iya kwantarolin kansa in dai ta ware masa kafa, manta da komai da kowa yake yi har ya kusan barna. Bai samu damar fitowa ba dai sai gefen la'asar, lokacin tun direba ya kai mami gidan su Diana ya dawo ɗaukar su. Diana wacce da kyar take iya taka kunyar tafiyar maman ta ji dan ta san gajiya ta yi da jiran su. Haidar ke riƙe da ita suka shiga mota, direba ya ja ya kai su. Da kyar Diana ta iya fitowa ta shiga falon, kunya ce fal idan ta saboda yanayin tafiyar ta. Haidar kanshi sai a lokacin kunya ta kama shi ganin yanayin tafiyar Diana. Kasa karasawa ya cikin falon dan duka iyayen na zaune a falon. Diana ji ta yi kamar ta nutse, don haka fuska kawai ta yi ta jagilanta ta rufe fuskar ta ta wuce ta gaban su zuwa ɗakinta ba tare da ta kula kowa ba. Shi ko mota ya koma don ba zai iya haɗa ido da su aiji ba irin wannan ta'asar da ya aikata. Yana motar mami ta zo ta same shi. Su aiji suka rako ta saboda jirgin su yayi ready, su yake jira. Yana ganin su ya ƙara sunkuyar da kai yake haɗa ido da su. Su ma ba su masa magana ba don sun fahimci kunyar da yake ji. Haka suka yi sallama, direba ya ja su cikin rakiyar jami'an tsaro zuwa airport. Suna zuwa jirgin su ya daga da su zuwa Kano. Haidar ko da mami ya ki yarda su haɗa ido.
Diana har dare ta ki fitowa su haɗu da Momi, ganin abin nata ba na karewa ba ne ya sa Momi ta bi ta ɗakin nata. Kwance ta same ta, tana ganin Momi ta yi saurin jan bargo ta rufe fuskar ta. Murmushi Momi ta yi sannan ta samu guri ta zauna ta ce, "Saboda kin gyara shimfidar auren ki ne kike jin kunyar mu, mu iyayenki? Haba Diana, sai ka ce ba wayayya ba. Ba da wani buri a gidan duniya kamar in ga kin fi kowace mace sa'ar gidan aure. Ina so ki saki jikinki, ki tallafi mijinki, kuma ki dage da addu'a. Allah ya tsare ku daga sharrin duk abin ki. Yanzu fa Diana, ba lokaci muke na jin kunya ba, ni da ke akwai kyakkyawar fahimta. Saboda haka ki tashi ki je ki ci abincin ki, ki zo ga painkiller nan ki sha ki kwanta, ki tabbatar kin yi alwala, kin yi addu'o'in bacci." Bata jira cewar Diana ba ta sa kai ta fice daga ɗakin tana murmushi. Diana na nan kwance tana tunanin zancen Momi, wayar ta sai kara. A hankali ta diba, Haidar ne, dan ɗazu ya musu exchanging number. Ƙara narkewa ta a gadon sannan ta amsa wayar. Wata ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "Baby na, baki yi bacci ba?" A shagwaɓe ta amsa, "Duk jikina ciwo yake yi, na kasa yin bacci." Kasa yi da murya ya ce, "Haƙuri baby na, ni ne ko?" Ya maganar kamar yana rarrashin yaro. "Shine ka tafi ka bar ni da su Daddy ko?" Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. "I'm sorry baby, ba zan kuma ba." Rage murya ya sosai kamar mai raɗa ya ce, "Baby, gurin ya daina zafin ko har yanzu yana miki?" Ya yi tambayar cikin salon son motsa sha'awa. Amsa ta bashi a shagwaɓe da cewa, "Allah Prince, zafi yake har yanzu, ko inda ka tsotsa ma bai daina zafin ba." Daga inda yake ce, "In zo in duba da kaina?" "Ai ƙarawa za ka yi in ka zo," ta faɗi a sanye. "Ke kuma ba kya so na ƙara yi mikin ko?" Prince, ta kira sunan shi game da yin shiru, bata ce komai ba. "Ya aka yi baby na, ko in dawo ne gobe idan in yi wa gurin training ta yadda zai goge ya daina zafin?" Shiru ta yi tana sauraron shi, shi ma bai sake cewa komai ba. Na yan daƙiƙu sannan ya ce, "Yaushe zan zo mu taho nan tare? Ni ba na son zuwa nan fa, na faɗi maka ai." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. "An taɓa zaman aure a haka baby na? Kina Abuja ina Kano, ta ya za mu rayu? Ko kin fi son kullum in ta yawo a jirgi kamar tsuntsu?" Ya maganar cikin tattausan lafazi. "Zan dawo. Amma ka ƙara min lokaci kaji, amma dai yanzu ba na son zuwa ne." Ta kai ƙarshen maganar cikin rauni. "To ba damuwa baby na, Allah ya baki lafiya, amma kin san ina kewar ki ko?" "Na sani," ta bashi amsa. Daga haka dai ta janta da hirarraki masu daɗi har wajen 12n dare, sannan ya buƙaci da ta kunna data ya kira ta ya ganta. Bidiyo call ya kira ta ya ganta kwance cikin bargo a tausashe ya ce, "Na ga blanket. Baby, ni ne fa." Murmushi ta yi ta ce, "Sanyi ne, a daure a cire baby please." A hankali ta yi ƙasa da blanket ɗin, rigar bacci ne jikinta, amma Haidar sai da ya ce, "Ina lollipop dina? A nuna min su mu gaisa in yi bacci mai daɗi." Duk yadda ta so ta bashi haƙuri kan ya ƙyale ta, ƙi yayi, dole ta yi ƙasa da rigar tata. Babs ɗin suka fito. Haidar har wani lumshe ido yayi sannan ya buɗe ya kai wa screen ɗin sumbata. Kunya ce ta kama Diana, ba dan Haidar ya so ba ya kashe wayar gaba ɗaya, sannan ta kwanta tana murmushi cikin farin ciki. Kowannen su ya kwanta yana begen ɗan uwansa. Momi bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba Diana duk kulawar da take so. Addu'a kullum yin ta ake yi. A nashi ɓangaren Haidar shi ma yana kawo nashi maganin a bata, kuma alhamdulillah ana samun sauƙi. Hajiya Umma ko da makarrabanta sun duƙufa neman hanyar da za su raba Haidar da rayuwarsa ma gaba ɗaya su huta. Makirci kullum ƙirƙirar sabo suke yi. Haidar baya wasa da addu'a, yanzu kuma shi ma ya baza komar binciken sirri akan su dan ya gano manufarsu. Yau Diana tun safe zuciyar ta ke tashi, ga zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta, sai rawar sanyi take yi. Mami bata tsaya bata lokaci ba ta yi mata PT awon farko ta hango dan makalallen cikin da take ɗauke da shi. Wayyo daɗi Momi, har hawaye take na murna. Ko da ta sanarwa Diana sakamakon, kunya ce ta kama ta mai tsanani, yayin da farin cikin samuwar cikin kuma ya zagaye ko ina na zuciyarta. Ko da Haidar ya kira ta, kasa faɗa masa ta yi, ta ce masa kawai ba ta da lafiya, inda duk ya ruɗe ya ce zai biyo jirgin yamma ya duba ta. Diana har dare ta ki fito. Hakan ko aka yi. Da magariba Haidar ya iso Abuja, duk a kiɗime yake, ya ƙosa ya ga halin da Diana ke ciki, dan tunda ta ce mishi bata da lafiya ya gigice. "Haidar, ya kabaro su Hajiya? Da fatan kowa lafiya," cewar Momi tana murmushi. "Lafiya lau, Momi ta ce ma a gaishe ku dan da tare za mu taho, amma wani uzurin ya kama ta," ya faɗi cikin girmamawa. "Allah sarki, muna amsawa," ta faɗi cikin fara'a. Shigowar Diana falon ce ta katse hirar, inda Haidar ya miƙe da sauri ya tarbota. Momi barin falon ta dan ta ga sun mance da ita, duba da yadda Diana ta manne a jikin shi tana shagwaba. Kan kujera ta koma, ya koma ya zauna sannan ya ɗora ta kan cinyar shi cike da kulawa ya ce, "Me ke damun min ke baby? Hankali na duk ya tashi." Ƙara narkewa ta ita ce kamar za ta yi kuka, "Zazzaɓi nake da amai, shine Momi ta gwada an ta ce wai ciki ne da ni."
Ta karasa maganar tana ɓoye fuskar ta a ƙirjin shi. Wata zabura Haidar ya ɗauke da ita dan ji yayi batun kamar a mafarki, bakin shi na rawa ce, da gaske yake sanar da ni wannan labari mai daɗi? Gyaɗa mishi kai tai tana murmushi. Zagaye falon ya shiga yi da ita, ya ma rasa ina zai sa ta ya ji daɗi. Godiya yi wa Allah yana ƙarawa. Abincin da aka tarbe shi da shi kasa ci ya dan farin ciki. Waya ya ciro ya kira mahaifinsa ya shaida masa, sannan ya faɗa wa mamin shi, don ma ya rasa ya zai yi don farin ciki. Sosai iyayensa suka taya shi murnar karuwar da ya samu, suka yi fatan Allah inganta ya sauke ta lafiya. Mai martaba ya kasa ɓoye farin cikin sa, hakan ne yasa ya tara matansa ya sake yi musu da albishir matar Haidar na da juna biyu. Aiko kamar saukar ara da Hajiya Umma ta ji batun azafa ta miƙe ta ce, dama ka daina murna saboda cikin ɗan gaba da Fataha ne, ta faɗi ba tare da shakkar kowa ba. Hajiya, kina da hankali kuwa? Ɗan Haidar ɗin kike shegantawa tun kan ya zo duniya, cewar mai martaba cikin fushi. Hajiya Mami ko kuka kawai ta saka don ta rasa gane kan wannan ƙiyayya da Hajiya Umma ke wa Haidar. Ita ko Hajiya Umma shewa ta yi ta tafa hannu ta ce, mun san shafe-shafe, mun san tsufa. Haidar da Diana maneman juna ne tun kan su yi aure, shi yasa ko da aka mata tayin auren shi bata masa ba sakamakon cikin shi da ke jikinta. Kuma ko ciwon da ake cewa tana yi ai ƙarya ne, laulayi ta fara. Shine suka yi dabarar ɗauke ta don su yi wasa da hankalin mutane. To mu mun san komai, in ƙarya aka masa a kira su zo su ƙaryata ni. Hatta bidiyon tsiraicin nasu tare kan su yi auren ai mun gani kuma muna da shi. Tana kaiwa nan ta miƙe ta bace daga falon. Mami sosai batun Hajiya Umma ya ɗaga mata hankali idan ta fahimci bidiyon da Haidar ke batun an yi masa, to shi take so ta nuna mai martaba. Wayyo Allah, tashin hankali ba a saka maka rana. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.